Mabuɗin zuciya, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Da sauri ya kalli inda take, ya ga ta juya kamar ba ta jin me yake cewa. Rage murya yayi kaɗan ya ce, "Kai faɗan iska ne wallahi Aibi. Na rasa me kake da baka yi aure ba har yanzu. Ka zauna shegen zance har lokaci ya ƙure maka." Da gaske RS ke magana haka? Wow! Dalla can ka sa ma na manta abin da na kira na ce maka wallahi, sai an jima. A gaida min da amarya, a huta lafiya boss. Kits ya katsa kiran yana dariya, da gaske Aibi ya bashi dariya. Ya kuma saka shi tunanin yara kamar yadda ya ce. Jiyawa ya sake kallonta, duk da ba ta furta masa wata kalma da ke nuna tana son shi ba, amma ya ga canji sosai, musamman yadda take son zama duk inda yake. Abu ɗaya zai yi mata, yana so ya tabbatar da ko ta fara son shi ko har yanzu ba ta son shi. Zai share ta har zuwa su koma gida nan da kwana 3. Zuwa yanzu ya san ya dasa mata memories ɗin da zai yi wuya ta kasa aminta da shi. Amma kuma dole yana buƙatar tabbatarwa, kar ya zama yayi son maso wani wanda Bahaushe yake cewa ƙoshin wahala. Da daddare suka fita bayan sun shirya cikin shigar kaya masu kyau. Tun daren jiya yayi musu booking table a dance. Kafin sai san shirya komai, sai cool music da ke tashi kaɗan kaɗan, wajen duhu ne gaba ɗaya sai ɗan haske kaɗan. Hannunsa a cikin nata suka shiga wajen, ta sake damƙe hannunsa kamar zai gudu. A hankali suke takawa zuwa can inda aka tanadar musu. Ya ja mata kujera ta zauna, tana jin kamar iska za ta janye ta. Jacket ɗinsa ya cire ya ɗora mata a kafaɗarta, sannan ya koma wajensa ya zauna. Hannunta ya riƙe yana yi mata right kiss a kai, ta kuma lumshe ido. Tana jin dama ta dawwama a haka a wajen. Yana lura da halin da ta shiga, yana cikin plan ɗinsa a kanta, yana so ya bar mata abin da za ta zo da kanta ta yi confessing, ta goge kalmar ƙi da ta faɗa a kansa. Iyakar soyayya ya nuna mata a wajen, wanda ya san ta shiga 100%. Ya rungume ta ya raɗa mata wasu kalamai da suka kusan saka ta melting a wajen. Sai dare sosai, very late suka koma masaukinsu. Tunda suka shiga ya ɗaura fuskar shi kamar Rafik ɗin da. Ta dinga satar kallonsa amma ta kasa tambayarsa. Da suka zo kwanciya ma ta zata tare za su kwanta kamar yadda ya sabar mata, sai ta ga ya ɗauki blanket da filo ya koma saman kujera ya yi kwanciyarsa yana kallonta. Ta daɗe a zaune tana kallon wajensa, amma ya fuske ya juya bayansa ma ya shiga jin munshari alamun ya yi barci. Kwanciya ta tana jin duk babu daɗi. Da safe ta tashi da tunanin zai canza ko gajiya ce, amma still daga gaisuwa shi kenan babu abin da ya sake haɗa su. Ya shirya ma ya fice, sai ta ji hawaye na taruwa a idonta. Ba za ta iya ɗaukar shariyarsa ba, kwana 3 nan haka ta yi su cikin kunci, gashi ta rasa yadda za ta yi masa ta bashi haƙuri idan ma laifi ta yi masa. Haka suka tattara suka baro ƙasar, ko a cikin jirgi ma ba waje ɗaya suka zauna ba, sai da suka iso sannan ta gan shi suka shiga mota ɗaya, amma kamar ba ta ciki. Magana suke da direban da ya zo ɗaukar su. Duk iya hasashenta ba ta taɓa hasaso haka fadar shugaban ƙasar yake ba, kusan zama 'yar ƙauye ce da motar ta kutsa kai ciki. Duk da ta ga wurare masu kyau a London, amma kuma tsarin ya matuƙar burge ta. Juya kanta ta yi ta kalli site ɗin da yake zaune, sai da ya saka bakin gilasis ya rufe idanuwansa da shi. Baka ganin ko ɗigon ƙwayar idonsa saboda bakinsa. Sake murgina kanta ta yi zuwa window motar tana ci gaba da more kallon katafaren gidan da take jin kamar da gaske Hanan ɗin take. Ba ta cancanci zama a ƙarƙashin inuwa ɗaya da mutumin irin RS ɗin ba, kuɗi, komi, aji, kyau da komai ya zarta ta. Babba ne na gaske da tsawo. Motar na tsayawa ta ji an buɗe ƙofar da take, ta zuro ƙafar ta, ƙirjinta na harbawa fat fat. Wani murɗaɗɗen security man ta gani a tsaye, ya ɗan matsa mata baya domin ta samu hanya. "Welcome ma," ya ce cikin accent ɗinsa na wanda ba Bahaushe ba. Kasa amsawa ta duba sashin da gogon nata yake, ta ga ya cire jacket ɗin da ke saman kayanta ya miƙa wa wani. Sannan ya shiga takawa zuwa ginin ba tare da ya waiwaye ta ba. "Mu je madam," na ɗazun ya kuma yi mata magana. "Okay," ta ce a gajarce, ta bi bayansa, sauran suka take musu baya.
Kamar wata sarauniya haka suke binta har zuwa ciki, inda da yawansu suka tsaya tun a ƙofar farko. Amma ɗayan sai da ya kai ta har ƙofar inda takalmin Rafiq ɗin ke zube samfurin Prada. Ya nuna mata ciki sannan ya juya. Sallama ce bayan ta yi ƙoƙarin rage tsoron da take ji. Ya amsa mata muryarsa ciki-ciki, tura kanta ta yi ciki ta hange su a can ƙarshen ɗakin. Yana zaune a ƙasa ya tankwashe ƙafafuwansa inda baban ke zaune a saman doguwar kujerar falon. Ya miƙar da ƙafarsa akan wani tumtum, sanyin AC da ƙamshin freshener ya haɗu ya bada wani iska mai daɗin shaƙa. Ƙarasawa ta yi ta zube daga gefen Rafiq ɗin. Barka da zuwa ɗiyata, barka da zuwa. Kanta ne ya yi gingirin cikin girmamawa ta ce, "Barka da gida baba, ina wuni?" Lafiya lau, ya hanya, ya jiki? Alhamdulillah da sauƙi, Allah ya ƙara afuwa, sannu kin ji. Allah ya yi miki albarka. Amin baba, ya ƙarfin jiki? Dan kallon Rafiq yayi sai kuma ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi ya sa kafara." Amin ya Allah, suka haɗa baki wajen amsawa. Shiru ne ya biyo baya, yi tsit a gabansa, ƙwarjinin shi na ciki wajen dukka. Ashe a nan Rafiq ɗin ya samu ƙwarjininsa. Mahaifin nasa daban ne, mutum ne mai cike da kamala. Yar ƙararrawa ce ta kaɗa mara ƙara, wani remote da ke gefen baban Rafiq ya ɗauka ya danna, ƙofar wajen ta buɗe. Shigowa ta yi ta tsaya daga ƙofar. Tashi ‘yata, za ta kai ki ɓangaren ku, sai ki huta sosai ki ci abinci. Na gode, Allah ya ƙara girma, ta ce tana miƙewa. Ta saci kallon gefen Rafiq ɗin ta ga ko yana kallonta, sai ta ga baki ɗaya ma hankalin shi baya kanta. Yana wani waje ne daban, bin bayan matar ta suka fito waje sannan suka hau mota. A tunaninta gidan za su bari, amma sai ta ga sun nufi wani sashin da ke nesa sosai da inda suka baro. Security ne birjik har da na banza, duk domin tsaron lafiyar ahalin gidan da suka zama first family a ƙasar. Har ciki ta shigar da ita sannan ta fita ta bar ta bayan ta nuna mata part ɗin. Zamewa sai ta zauna tana dafa kanta tana ƙoƙarin daidaita tunaninta akan abin da Rafiq ɗin ya tsiro bayan da ya saka ta fara sabawa da shi. Ta daɗe zaune a wurin tana sagawa da kwancewa. Sannan ta miƙe zuwa ɗaya daga cikin bedrooms ɗin ta tura ta shiga. Mamaki ya kusan kashe ta. Ganin shi a zaune cikin wasu kayan na daban da suka nuna alamun wanka yayi. Kallon ƙofar ta yi da sauri sannan ta kalle shi, yaushe ya shigo? Dan bata ga wucewarsa ba tunda take zaune. Kasa sakin ƙofar ta ta riƙe ta, ita bata shiga ba, ita bata fita ba. Ta yi tunanin zai mata magana amma sai ta ga ya fuske ya tashi zuwa gaban mirror ya ɗauki wasu set ɗin turare ya feshe jikinsa. Ƙamshi ya gauraye ɗakin, ya zo ya wuce ta kusa da ita, ya fita daga ɗakin. Bin bayansa ta yi da kallo ganin ya bi wani dogon korido da take kyautata zaton wata hanyar ce a nan ma. Sauke ajiyar zuciya ta ta ja kafafuwanta da take jin sun mata matuƙar nauyi ta shiga ɗakin. Ta zauna a gefen gadon tana jin babu daɗi ko kaɗan. Wasu hawaye ne suka biyo gefen kumatunta suka sauko. Ta saka bayan hannunta ta share sannan ta miƙe ta nufi ƙofar da ta tabbatar toilet ne. Sai wanka ta haɗo da alwala ta fito ta shimfiɗa abin sallah ta yi sallah. Wajen addu'a ta samu kanta da yi masa addu'a bayan ta yi wa iyayenta. Motsi ta ji a waje ta tashi ta fito, babu kowa sai kayan abinci masu yawa da aka jera a saman dining table ɗin da ke sashen. Ƙarasawa ta yi ta zauna tana bubbuɗewa. Wata ƙofa ce ta buɗe a daidai wajen, wata ta fito sanye da apron rataye a wuyanta. Ta ɗan rusuna ta gaishe ta da harshen Turanci, sannan ta ce me za ta yi mata serving. Shiru tai tana kallon kalolin abincin wanda wasu ma bata taɓa sanin akwai irinsu a duniya ba. Tun daga kan abincin gargajiya zuwa wanda ba na gargajiya ba, babu kalar wanda babu. Can ta hango jalof ɗin shinkafa ta yi saurin nuna mata da hannu. Matsawa ta yi wajen ta zuba mata sannan ta haɗo da abubuwan da ta lura Aishan za ta iya ci ta ijiye mata a gabanta, ta haɗo lemu da ruwa ta koma gefe ta tsaya tana jiran wani umarnin. Spoon ta ɗauka za ta fara ci, ya ƙaraso wajen ya ja kujerar da ke saitin ta ya zauna.
Ta matso da sauri ya dakatar da ita. "It is okay, carry on," ya nuna mata hanya. Ƙofar nan ta bi ta shige, ya mai da kallonsa kan Aisha. "Ki zuba min abinci," ya ce yana nuna mata empty plate ɗin. Tashi ta ta ɗauki wani babban white plate ta ce, "Me za ka ci?" Ya mutsa fuska ya ce, "Ka anything zan iya ci." Wani round bowl ta gani ta buɗe, sai ga tuwon shinkafa fari tas da shi, ta cire guda biyu ta saka masa a plate ɗin. Ta kuma cire wasu biyun ta saka masa, sannan ta zuba miyar egusi a gefe ta ijiye masa. Ta sake ɗaukar wani plate ɗin ta cika shi da shinkafa da salad ta ijiye masa. Za ta ƙara ɗaukar wani, ya riƙe mata hannu. "Wait, me kika maida ni ne? Glutton komi, wannan uban abincin ko mai cikin rumbu ne ai sai haka." Tura baki ta gaba, ya sa hannunsa ya ɗalle mata shi, ta riƙe bakin da sauri, zafi na shigarta. Murmushin mugunta ya yi mata, ya tashi daga kujerar da yake kai ya ja ta ya zaunar da ita. "Oya, zauna, sai kin cinye abincin da kika zuba." Kallon abincin ta yi da sauri, "Wallahi ba zan taɓa iya cinyewa ba." "Aiko sai kin cinye," ya ce yana zama a wajen da ta tashi, ya ja abincin da aka zuba mata ya shiga ci yana kankantar da idonsa. "Me yasa ba za ki iya cinye shi ba?" ya ce yana kai wata lomar bakinsa. "Ba na son tuwo, kika zuba min kuma har da cika plate? Sai ki fara cinye shi tukunna sannan ki ci shinkafa ɗin." "Allah ba zan iya ci ba." Dai kafaɗar sai ya ci gaba da cin abincinsa a hankali kwance ba tare da ya kuma bi ta kanta ba. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya kalle ta tana ta wasa da tuwon, ta kasa kai ko da loma ɗaya ne duk kuwa da yadda tuwon ya haɗu. Daga gani zai yi kyau, tashi ya pretending kamar ransa ya ɓaci. "Tunda ba za a ce ki yi abu ba ki yi. Zan ci," ta ce da sauri ta shiga turawa. Ɗage kafaɗar sai irin bai damu ɗin nan ba, ya bar wajen yana rera waƙa. Murmushi ya girgiza kai bayan ya fita, yana jin daɗin canjin da yake gani a tattare da ita. Yana kuma fatan ya samu kanta da soyayyar ta baki ɗaya. He can't say it, ya nuna mata tsantsar soyayya da kulawar da ya tanadar mata. Sakala wayar yayi a kunne yana isa inda motocin suke. Sa'id ne suka yi magana sannan ya kasa kiran ya shiga motar suka ja suka bar gidan. Airport suka wuce kai tsaye, ya hau jirgi zuwa Maiduguri inda location ɗin ya nuna musu kenan. Yana isa ya tarar da sun riga shi zuwa ma, ya shiga mota suka ɗau hanya. Yana riƙe da fefa da pencil a hannu ɗaya, ɗayan kuma yana zane a jikin wani katakon allon zane. Yana yi yana kallon fefa yana murmushi. Ya kusa kammalawa wayarsa da ke ijiye a gefe ta ƙara, ya ijiye komai ya ɗauki wayar yana saka ta a handsfree. "Hello, Khalid Irfan, na'am, RS ne. Oh, Rafiq ne?" Gyara tsayuwar sai yana sane da komai dama, ya san dole yana shigowa ƙasar zai neme shi. Yana kuma lura da duk masu bin bayansa kwanakin baya. Ya san kuma Rafiq ɗin da tun da ya riga ya ba wasu fafa kafa, kafin su sake wayoyo shi ya yi musu illa ta har abada, fiye da illar da suka yi wa family ɗinsa baki ɗaya. "Ina jin ka. Gani a ƙofar gidanka, ina son magana da kai. Muna da appointment ne?" "Oh no, ba na ganin mutum sai na bashi appointment gaskiya. Kuma ba ma haka ba, ta wace hanya ka san location ɗina?" "Dakata, ko kana bibiya ta ne? Kamar yadda kai a kaina ba? Da Allah kar ka ɓata min lokaci. Ka san dai da tamu da kai. Kana amfani da sunana da kuma fuskanka. Wannan abu ne babba da zan iya ƙararka a kansa." Tafiye da hannunsa yana kwashewa da dariya. "Ka bani dariya sosai wallahi, abin da ya kamata ka yi da Bashir kenan tun jimawa, amma ka kasa, so kar ka wani ɓata min lokaci da dogon turanci." Shiru Rafiq ɗin ya ransa ya soma ɓaci, ko waye wannan yana da good mungun ɗan rainin hankali ne lamba ɗaya, amma kuma dole ya kwantar da kai domin Sa'id ya ce masa akwai abu mai matuƙar muhimmanci a gare su da yake ijiye da shi a gidan. Don haka sai sun yi haƙuri su samu su shiga gidan. "Ka yi haƙuri," ya ce, "kana ji, ka san dan ba yadda zan yi ne. Riƙe haƙurinka wallahi, ba na buƙatarsa," sai ya kwashe da dariya.
Allah ba zan ganka yau ba, ka dawo nan da kwana 3, kafin nan na gama hucewa da haushin da ka ɗauki shekaru kana kunsa min. Bayan kana da duk wata dama da za ka yi abin da ya dace, amma ka bar mutane kamar irin su Bashir suka taka ka. Sai an jima RS. Ya katse kiran sannan ya kashe wayar gaba ɗaya, daɗi na kama shi. Bai san kalar farin cikin da za su shiga ba ranar, ga shiga amma ga kuma ɗan uwa rabin jikinsa. Wannan ranar ya san za ta zama ta biyu a cikin ranaku masu muhimmanci a rayuwarsa. Wani dishi-dishi Rafik ya dinga gani saboda ɓacin rai. Kamar ya yi ihu, amma kuma maganganunsa na kan hanya. Ya kamata a ce ya yi wani abu a kan Bashir, amma ya kasa, duk kuwa da ya yi iyakar ƙoƙarinsa, amma da a ce ya sa effort fiye da haka, da abin bai kai haka ba. Sai kawai ya ɗauki ɗacin rai ya saka a zuciyarsa, ya ci gaba da rayuwa a kwantace. Tun ranar da ta dawo ɗakin bata sake fita daga cikinsa ba, da ta yi yunƙurin fitar ma securities ne birjik, an ba su umarnin hana ta motsi. Har zuwa lokacin da Mr. President zai gama samun lafiya gaba ɗaya, ya san yadda zai yi da ita. Abin duniya ya haɗu ya yi mata yawa, gashi ko wayar ta babu tare da ita, ta san Hajiya Hindu ta neme ta da sauran jama'arta, tunda ma har taro ne da su da matan gwamnas, amma sai ta ga sanarwa a TV wai ba ta nan, ta yi wata tafiya ta gaggawa. Kamar za ta zauce haka ta koma, ko wanka ba ta samu ta yi, burinta kawai ta fita daga gidan ta nemi wa kanta mafita, kafin asirin da ke kan Abdullahi ya karasa ficewa gaba ɗaya. Tsaye take gaban durowa, kaya ne shaƙe a cikin alfarma, duk ko mallakinta ne, in ji wata mai kula da ɓangaren da ta zo ta nuna mata bayan fitarsa. Ta rasa ta inda za ta fara ma, kamar mafarki haka take jinta. Jerin ƙananun kaya ta kalla, su ma ga sanan har babu adadin su, tunanin da ya wurga zuwa London ranar da suka fita dinner ɗin nan. Romantic dinner kamar yadda ya kira ta da shi. Kuma ta amsa sunanta, domin dai ta kasa manta moments ɗin na ranar, komai yana nan a kanta kamar a lokacin aka yi shi. Tunawa ta yi da wasu couples Turawa da suka shigo wajen, ta tuna dressing ɗin da ke jikinta, wani mini skirt ne sai wata riga mai kyau. Ta yi kyau sosai sosai. Hannunta ne ta ga ya tsaya akan wasu red and black riga da skirt ɗin, ta jawo su tana karanta abin da ke rubuce a gaban rigar. "I'm hot." Murmushi ta yi ta ijiyar rigar bayan ta lura da kankantar rigar, 'yar fingila ce sosai. Buɗe skirt ɗin ta yi ta gan shi, ta rufe bakinta da sauri ganin wata irin tsaga da aka yi masa har zuwa saman wajen mazaunan. Girgiza kai ta hau, ba za ta iya sawa ba, sai kuma zuciyarta ta ce mata ta gwada ta ga yadda za ta yi a ciki. Shawarar zuciyarta ta bi, ta ɗauki kayan ta ijiye a kan gadon, ta ɗauki wasu kuma riga da skirt na mutunci su ma ta ijiye a gefe, ta shiga wanka. Ruwan wankan wani ƙamshi yake mai daɗi wanda ya saka ta daɗewa sosai a ciki. Sannan ta fito ta goge jikinta, ta shafa mai, ta zura doguwar riga da hijab, ta yi sallah, sannan ta cire. Ta ɗauki mini skirt ɗin nan da rigar ta hau sakawa, tana sawa tana wa kanta dariya. Sai da ta gama sakawa ta gyara gashin kanta da ya ɓaci da ruwa, ta shafa mai a kanta, ta haɗa da wani turare na gashi mai ƙamshi da ta gani a wajen. Wani irin fitinannen kyau ta yi, wajen takalma ta je ta ɗauko wani high heels da ko iya tafiya da shi ba za ta yi ba. Ta saka ta shiga takawa a ɗakin kamar mai koyon tafiya. Sai da ta kai daidai ƙofa ta juyo za ta dawo aka turo ƙofar aka shigo. Zabura ta yi, sauran kaɗan ta faɗi, yi sauri cikin zafin nama ya tare ta. Aikuwa ta kwalla ƙara ta rungume shi tana cusa kanta a cikin ƙirjinsa, wata irin matsananciyar kunya ta dirar mata. Jikinta ya hau rawa, ta ƙi sakinsa kuma ga su a zuba a ƙasa. "Sake ni to!" Sake riƙe shi ta yi, ta ci gaba da tura kanta, ta jawo ta, ta sake komawa tana sake sakin wani ihun. "Kafin na irga uku ki sake ni. One, two, wayo na shiga uku." Bambaro ta yi da ƙarfi ya cire ta daga jikinsa, ya shiga binta da kallo. Sai da ya gama kare mata kallo sannan ya tashi. "Sai ki tashi ki ci gaba da fashion parade ɗin na gani." "Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi sai kin yi. Idan baki yi ba kuma zan baki hukunci. Maybe ma ya na ranar nan wahala, kin dai san ni ko?" Zarar takalmin kafar ta ta yi ta miƙe da sauri, ya kalle ta tun daga saman kanta har zuwa 'yan yatsun kafafuwanta. Bayan ya kwanta ya ɗora kansa a fulo ya furta a hankali, "Masha Allah." Tafiya ta fara da sauri da sauri tana ƙoƙarin kare bayanta.
Ya lumshe idon sai ya buɗe, wani abu na masa yawo a kai. "Zo nan," ya ce yana sake gyara kwanciyar. "Zan yi wallahi, don Allah ka yi haƙuri." "Ki zo na ce kafin na taso, idan na zo na same ki a nan." Kafar tana har harɗewa ta isa ta tsaya tana dunƙule jikinta waje ɗaya. Fisgo ta yi ta faɗo jikinsa ya matse ta gam. Sama yi saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.